Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Wata rawa ta Rarara ta ba da lagonsa. In tsoron faɗuwa kake, ka fito ka faɗa. A sasa yayi wani baraska martani. A daidai kadamin da ake, abokan hamayya a siyasa ba sa rin dalilin kushe abokin takara ko yaba ɗan takarar da suke so, ko kuma bayyana wata makusa ko nakasu na masu tallata su ko magoya baya. Cikin irin abubuwan da ake kalubalanta ɗan takarar jam'iyya mai mulki shine batun inconclusive da ake zargin ɗan takarar gwamnan da mataimakinsa da zuwa su tada tarzoma a gurin zaɓe a shekarar 2019, wanda duk wani kushe da ake musu ya biyo bayan wannan, sai wanda ake musu game da ubangidansu wato gwamnan kan batun zargin saka dala a aljihu.
Mataimakin gwamnan jihar Kano a sha motar 'yan sanda ya zo ya tayar da hankali a wannan guri. Kuna ganin sa ya zo an tayar da hankali.
Fashin kuri'a. Shugaban ƙasa ya ce za a harbe ka. Shugaban ƙasa ya ce harbe ku za a yi masu fashin kuri'a. Kuma saboda
Baya ga wannan, ana suka APC ɗin da batun gine-ginen kadarorin gwamnati da gwamnati mai ci ke yi da sauran abubuwa da al'umma ba sa jin daɗin su. Ko da dai wannan ya tabbata zai ɗora daga ayyukan alkhairin gwamna ya kuma kiyaye inda ya kusa kurai. Yayin da a tsagin Kwankwasiya, babban abin da ake suka su da shi shine batun rashin tarbiyya da raina manya da malamai, wanda batun jagoransu da yake ba su dama su tashi da zagi duk limamin da aka biya aka saka ya soki gwaninsa akan mambarin huɗu ba, ko da a cikin masallacinsa ne ko a inda suke da dama, wanda ake ganin tamkar wani abu ne da za a kira da raina malamai yayi.
Idan malami ko limami ya tashi na faɗan abubuwa na sukan wani wanda mu muke so, to kar ya yi mamaki mu ma idan muka tashi ko a masallacin nasa ko a gidansa ko a kan hanya, in muka yi amfani da daman mu, shi yayi da larabci, mu kuma muka ɗuɗɗura masa a shari'a ko muka sa yaran mu suka ci mutuncinsa, wannan kada ya ce zai yi mamaki, saboda kowa harkarsa yake. Ina jawo hankalinku malamai da cewar ku kula sosai. Ina jawo hankalinku da cewar irin wannan mutane ku jawo hankalinsu, domin kada mu yi waɗansu abubuwa wanda za ku ɗauka abin da ne wanda yake ya shafe ku. A'a, in mun tashi wannan wake ɗaiɗai za mu tsuntsunce, domin muna ganin wasu suna yin abubuwa wanda yake na rashin mutunci. Da yawa daga cikinsu za ka ga sun sa wani suma ta ƙarya a fuskarsu, kuma wannan suma da suka sa mun san ta ƙarya ce. To mu mutum ko Saura zai sa a fuskarsa. To ina tabbatar muku da cewar in ya taɓa mu za mu taɓa shi a harka ta siyasa, domin ya tsallaka layi ya shigo. Wasu daga ciki za ka gani suna yawo maƙaryata da waɗansu wanduna sun ɗaga wando sama. To mutum ko ɗan tofi zai sa yawo da shi a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewar mu in ya taɓa mu sai mun taɓa shi. Kai ba ɗan tofi ba, ko bante ko kwaroro mutum zai yawo da shi a jihar Kano ko a ƙasar nan akan da sunan addini, to wannan ba za mu sassauta masa ba.
Wasu kuma na ganin ɗan takarar ma ba shi da wani abin faɗa na alkhairi ko na shari, kasancewa ba a san shi ba sai da ubangidansa ya tsere shi, ya saka ake ganin kawai gwamnan je kana yi kaza yi, Kwankwaso ko ya zama kafi gwamna. Wannan yasa wasu ke ganin cancantar Gawuna saboda irin shiga kamalar da yake da kuma farin gashin haɓarsa. Duk da shi ma wasu na cewa gemun irin na 'yan fim ne, sawa yake yi don ya ruɗi mutane da addini da dattijantaka. Inda har ake kwatantawa da gashin kansa, da in ya leƙo ake ganin sa baƙi amma iya gemun safari. A yayin da ake ta ƙoƙarin lalubo lam'a a jikin juna, Dauda Rarara ya fito yana tiƙar rawa tibi-tibi a wani bidiyo da Humaira ta wallafa, wanda wannan ya bawa abokan hamayya damar yi masa martani, musamman kasancewar an ce tsagin da yake nan ne tsagin tarbiyya.
Shi ne zabo a sani na baya tara, ko a buga ko a bari dai ni ne rara. Na da rigar gamji ko dan mai sara, in dutse ya kafu ba dai turewa ba. Shi ne zabo a sani na baya tara, ko a
Ikon Allah, yanzu a haka sai wannan ya ce ma ka zaɓe mutum, kuma dan kai da kiki ne baka san me yake damun ka ba sai ka zaɓa. Wannan kalan wannan irin mutane su za su ce muku zaɓe mutum kuma ku zaɓa ku bi su, mutane da su da kansu ba su san me yake musu daɗi ba, ba su san darajar kansu ba. Yanzu a haka wannan wai uban wasu kai, Allah mun gode ma da iyayenmu dattawa.
Kai, na rantse da Allah jiya da na ga bidiyon nan na yi dariya, na yi dariya, wallahi har tun tsirawa nake. Har dare jiya, wallahi kawai sai na kulla bidiyon nan na kama kallo, ina dariya. Kai, wallahi shiru ma magana ce, amma wannan akwai kuskure a cikin wannan lamarin. Allah, kai. To. Allah Ubangiji ka datar da mu. To, ni dai ba zan ce komai ba, amma Allah Ubangiji ya saka waɗanda aka zalunta. Allah Ubangiji ya saka waɗanda aka zalunta.
Sai dai fa wannan ba shine karan farko da Rara yake tsalle-tsalle da raye-raye wajen tallata ɗan takara ba a cikin ɗaki, wanda waƙar farko da yayi wa Gawunan ma ba riga yayi, wanda kuma waƙi da ɗan fim an sarawa ba wani ya da girma ba ne a gurinsu, sana'a ce. Amma shi abokin hamayya baya rena kafar taliƙewa. Biyo bayan maganar da Mustapha Naburaska yi da ake zaton da Aisha Humaira yake, da ya ce ba kowane jarumi ko jaruma bace za su yi tallan ɗan takara ba. A cewarsa wani maimakon ya ƙara wa ɗan takarar farin jini, sai dai ma ya ƙara masa baƙin jini.
Kuma ina sake jan hankali ga 'yan uwana musamman 'yan Kannywood. Mu sani a siyasance sunanmu 'yan fim, 'yan Kannywood. A siyasance 'yan fim, 'yan Kannywood. A gurin ɗan siyasa sunanmu 'yan fim, 'yan Kannywood. Ina jan hankali ga mata 'yan uwana 'yan fim. Dan Allah mu daina fitowa muna cewa wai muna kira ga masoyanmu a zaɓuwa ne. Wannan nan da muke cewa a zaɓa, a maimakon mu ƙara masa farin jini sai zagi da cin mutunci muke ƙara wa mutum. Mu kuma ba burinmu kowane ɗan siyasa kowace jam'iyya yake in dai ɗan takara ne, ba burinmu a zage shi ba. Burinmu in ba za ka yi shi ba to kar kuma ka hana wani ya yi shi. Amma mai bi a cikin namu wasu daga cikinmu muna da bakin jini. Idan muka yi talla a maimakon mutum ya samu karɓuwa ƙasƙanci yake samu. Don haka wannan dole sai mun ɗanyi wannan jan hankalin a tsakaninmu. Akwai wanda in ya ce zai kira ya ce ina kira a zaɓuwa ne, wani ya cancanta ya ce ina kira a zaɓuwa ne, wani bai cancanta ba, wata ta cancanta wata bata cancanta ba. Amma ga bidiyo da nake gani TikTok da Instagram, WhatsApp, Facebook, don girman Allah, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu daina zagi ga 'yan gari, 'yan jihar Kano. Duk mutumin da ya ga an bata masa ya haƙuri.
Ya yi haƙuri dan Allah dan Annabi, kuma ranar zaɓe mutum ya fito ya zaɓi wanda yake so. Allah baya sabon aiki. Allah ya riga ya zaɓi wanda zai zama gwamna a jihar Kano. Allah shi ya sani, mu ba mu sani ba. La ya alamul gaibu illallah. Allah shi kaɗai ya san abin da yake sirrin ɓoye.
Jarumi Tijjani Asase ya yi masa martani inda ya fara da kira da kar a ɓata da juna akan siyasa. Kana ya bayyana da yake cewa kar wani ɗan fim ya tallata ɗan takara ko masu cewa malamai su daina sa baki a siyasa me suke so su yi. Inda ya ƙare da cewa ya fito sak in yana APC yana APC, in kuma tsoron faɗuwa yake yi su suna nan tare da Gawuna ba gudu ba ja da baya. In dai dama ake jin Nabaraskan yana wasu zantuka da ke nuna ya hau kan katanga tun bayan zaɓen shugaban ƙasa da kuma zuwa Rarara tafiyar.
To salamu alaikum, ni ɗin nan dai Tijjani Asasan nan ɗin nan dai amanar Gawunan nan dai amanar Murtala Sule Garo amanar Rarara ɗin nan dai dan APC nan dai ni ɗin nan dai ɗin ne ni ne dan Kanan nan dai dan cikin birnin Kanan nan dai haifaffen Kanan nan dai ni ɗin nan ne. Ina so in kira ga masoya da abokan arziki akan siyasa nake son yi magana. Ka yi ƙoƙari a rayuwarka ka daure ka daure ka cije, ka daure ka cije, kar ka bata da mutumin da babanka zai mutu ya zo na ƙofar gidanku ya taya ka gaisuwa. Kar ka bata da mutumin da babanka bata da lafiya zai biyo ka har gida ya zo yi maka jajen mahaifiyarka kuma ya ce yaya jikinta. Kar ka sake kai wannan abun, saboda ita siyasa wasu suna ɗaukar ta aƙida, wasu suna ɗaukar ta a wani abu kamar drama ko wani waye-waye. Siyasa sana'a ce, siyasa haja ce ake kasata ake sai da ita. Wani zaka gan shi ya shigo ta da rigar mutunci, wani zaka gan shi ya shigo ta da rigar daraja da kima da martaba. Sannan majority abin da yake ɗaukaka mutane ma a siyasa shine darajar gidanku da girmanka da darajar abin da ka zo da shi, ko addini ko kuma yau zamantakewa ta rayuwa. Ina kira ga mutanen da suke ce ware wasu mutane wai kada wani ya kamfen ko wani ya kira ko wani ya ce kaza da kaza da kaza. Ku sani cewa babu wani mutum da ɗan siyasa baya son sa. Kuma mu yan fim haja ce muke kasawa muke siyarwa, kuma ba za mu daina ba. Da malami da ɗan fim ƙarya ne ka ce wai ba zai shiga siyasa ba. In malami bai shiga ya gaya ma gaskiya ba, ubanka kake so ya gaya ma gaskiya? Idan ɗan fim bai shiga ya maka talla ba, ya zo ya gaya maka abin da ya kamata ka zaɓa, ka gane, to uban me kake so ya gaya maka? Sana'arsa ce, tallan buredi shine, tallan gyaɗa shine, tallan waye shine, shi tallan mutum ne baka son yayi ya nuna maka wannan na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne ba. To mu in dai kai ba dan APC ba ne, kai ba dan APC ba ne. In kana jin tsoron waduwa zaɓe ne, ka to ka gaya mutane mu muna nan, Gawunan nan dai, Gawunan nan dai, Murtala Sule Garon nan dai, amanar Rarara ɗin nan dai, ni ɗin nan dai, Tijjani Asasan nan dai, na Gawunan nan dai ni ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.